Ka kalli bidiyon nan, zai canja ma yadda za ka yi amfani da wayarka har abada. Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a sabon bidiyo. A yau bidiyon mu ta musamman ce, zan muku bayani akan wannan wani hanya da za ku bi ku rage ɓata lokaci da yawa wajen amfani da wayarku, ko kuma ku hana ko ku kare 'ya'yanku daga yawan yin amfani da waya na tsawon lokaci ba tare da sun yi wani abu na amfani saura na rayuwa ba. Ko kai kanka da kake amfani da waya, zai iya yiwa akwai abubuwan da kake da yawa da wayarka wanda suke ɓata, suke jama lokaci ba tare ma da ka kula ba da sauransu. So a wannan bidiyo duk zan nuna muku. Farko dai, shi wannan application ɗin da zan nuna muku wanda za mu yi amfani da shi, sunansa gashi nan, gashi nan Action Dash, gashi nan sunansa. Kuma zan ajiye link ɗin application ɗin a gurin comment na farko da ƙarƙashin description na bidiyon nan. Gashi nan kuna gani, Action Dash, Action Dash, gashi nan ga logonsa nan. So kai tsaye za mu shiga cikin wannan application. Kana yin downloading ɗin application ɗin nan, za ka yi duk abin da za ka buɗe shi, kai ƙoƙari ka buɗe shi kamar yadda muka a farko. Mutum zai rijistar shekarun haihuwarsa ya sa, yana sawa shi kenan zai buɗe ma guri kamar haka. Idan ya buɗe ma guri kamar haka, za ka shigo nan gurin. Kuma ga wanda bai kalli bidiyon yadda ake buɗe application ɗin nan ba daga farko, za ka iya kallon bidiyon da muka yi jiya wadda muka sa mata yadda za ka san duk abin da budurwarka ko ɗanka ko matarka take da waya ba tare da sun sani ba. To a nan za ka ga cikakken yadda aka buɗe wannan application. Kai tsaye abin da zan nuna muku, idan ka shigo nan gurin, kun ga an sa summary. Daga nan gurin ga wani guri nan an sa summary. Kun ga gurin summary ɗin na kewaye. So kuma anan za ku ga abubuwa nan, nan an sa screen time, gashi nan screen time, nan an sa app launching, nan notification. So kawai nan dai za ku zo summary. Kuna zuwa summary, sai ku taho can ƙasa. Idan kuka taho can ƙasa, ga wani guri nan, ga wani guri nan kamar yadda kuke gani. Gurin za ku ga an sa app usage limit, gashi nan gurin, gashi nan gurin app usage limit. Kuna zuwa gurin za ku shiga. Idan kuka shiga, amfanin gurin nan shine za ku zaɓi application ɗin duk da kuke so ku kulle ko kuma ku dinga amfani da shi na wani lokaci. Zai iya yiwa misali kana hawa kan kowane irin application ne, ka daɗe kana amfani da shi daɗewa mai nisa, so kuma ba tare da ka sani ba, ko kuma abin ya zame ma jiki, ka rasa yadda za ka rage yawan ɓata lokaci ta wannan application, ta wannan hawan application ɗin. To ta wannan application ɗin za ka iya amfani ka ɗauko application ɗin duk da kake so ka kulle. Misali, bari in daɗe muku misali da misali, ƙaddara a ce Facebook. Nan bari in removing ɗinsa da nan gurin, ga wani gurin remove nan, bari in removing ɗinsa. To Facebook misali, ko kuma misali calculator. So misali calculator, idan muka tashi za mu je mu nemo application. Misali kun ga nan ga calculator. To kaddara a ce calculator wani application ne mai jan lokaci, ma'ana yana jama lokaci wajen yadda kake mu'amala da shi, kana daɗewa kana amfani da shi. To za ka iya zuwa gurin calculator ɗin nan. Idan ka shigo app limit, sai ka danna. Kana danna sai ka ce kaddara a ce da yana jama awa 10 ko a rana, ko awa 5 ko 3, ma'ana ya danganta. To sai kawai kana so ka rage amfani da shi, za ka iya shigowa nan gurin ka saita. Nan gurin, guri na farko ɗin nan gurin mintuna nan, nan gurin awa. Idan ka tashi ka zaɓi nan gurin, idan ka sa lamba 1 a nan, kana nufin awa 1. Lambobin duk da ka sa a nan, idan lamba 5 ka sa, yana nufin minti 5, awa 1 da minti 5. Idan nan 0 ne kuma, yana nufin ba awa ba. Idan nan kuma minti 5 ne, yana nufin iya minti 5 kake nufi. So misali yanzu ni na ce calculator ɗin nan ina so in yi amfani da ita a minti 5 kowane rana. Idan minti 5 ta yi, kar calculator ta yi aiki.
So bari mu zaɓi OK, mu danna OK. Idan muka danna OK, kun ga mun danna OK. To muna danna OK, shikenan. Yanzu calculator kun ga ta zo list ɗin app with usage limited, ma'ana application da aka takaita yadda za a amfani da su ba kamar kowane lokaci ba. So sai mu fito fili mu shiga cikin calculator. Muna shiga cikin calculator, kamar yadda kuke gani nan ina calculator, za ku ga me ta sa min a nan. Kun ga a nan gurin ta sa min 7 minutes screen time, ma'ana na yi ƙoƙarin yin minti 7, ma'ana na haura minti 5 na amfanin da na ce wannan application zan. Don haka nan gurin gashi daga saman nan ya sa min usage limit exceeded, lokacin da na ɗiba da zan yi amfani da wannan application ya ƙare a yau, don haka ba zai taɓa yin aiki ba. Ko da zan zo nan ƙasa in danna OK ɗin nan, idan da zan ta danna OK ɗin nan, to fa ba zai ba. Ko da zan ta danna OK ɗin nan, kun gani zai ta yin haka ne, sai dai dole in fita. Ya gama amfani kenan, sai gobe. So wannan shine hanyar da za ka bi ka rage ɓata lokaci da yawa wajen amfani da application wanda mai bi ma ba amfanin da zai ma a rayuwa, sai dai ya ɓata ma lokaci, kuma alhalin kana da abubuwan da ya dace ka yi masu amfani a rayuwarka ba ka yi ba. Sai abu na gaba, yadda za ka yi idan kana so ka cire application ɗin ko ka ƙara man lokaci ko ka daɗa ragewa. Za ka zo gurin summary ɗin nan dai, nan gurin summary gashi nan gurin. Idan ka danna shi, sai ka taho can ƙasa. Kana zuwa can ƙasa, za ka kuma zuwa nan ɗin dai da aka sa, gashi nan na kewaye, app usage limit. Kana zuwa nan, sai ka kuma zuwa kan application ɗin da kake so ka saita, misali calculator. Misali mun sa minti 5. Nan akwai wasu zaɓuka. Idan muka zo nan gurin da ya sa remove, muna nufin za mu cire shi daga limit. Idan muka cire daga limit, zai ta yi application ɗin ba tare da tsayawa ba, ko da awa nawa za mu, ko da kwana nawa za mu. Idan muka dawo nan kuma gurin mintuna ko gurin awanni, za mu iya ƙara lokacinsa ko mu rage. Misali yanzu nan mun sa minti 5, za mu iya sa awa 1. Misali minti 5 da awa 1. Gashi nan minti awa 1, nan kuma minti 5. To shi ne dai. Idan muka gama, idan mun ƙara lokaci, za mu zo gurin OK ɗin nan mu daɗa dannawa. Muna danna OK, bari mu shiga calculator. Yanzu kun ga calculator mu tana yi normal. Kuma yanzu muna daɗa komawa calculator, muka mai da shi minti 5, muka zo gurin awa ɗin nan muka mai da shi 0. So muka kuma danna OK a nan, za ku gani, za ku ga yanzu ba za ta yi ba. Za ku gani, kun gani yanzu ta daina yi. Calculators baki ɗaya ta daina yi. So wannan shine hanya mafi sauƙi. Za ka iya karɓar wayar ɗanka ko matarka ko wani naka, ka hana su amfani da wani application da ya wuce ƙa'ida. So shine hanyar da ya dace kowa ya bi ya sani. Idan kuma za ka cire, gashi nan. Idan za ka cire, idan ka shigo summary, ka shigo gurin app limited, za ka iya cire application ɗin duk da kake so. Gashi nan, ka cire shi. Gashi nan duk na nuna. So wannan shine ƙarshen bidiyo, sai mun haɗa a bidiyo na gaba. Kar ku manta da mun subscribing da sharing ɗin bidiyon nan.